Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuna kallon Bahasan Online TV, kafa wadda take kawo muku shirarwa akai-akai. Wannan shiri da muka kirkira na Harshenka Alƙalinka, mun yi bakuncin ɗan takara Alhaji Nasiru Muhammad Mayana, ɗan takarar Tsafe. Sunana Bello Hashimu Sani, ni zan gabatar da akalar wannan shiri, ku dakace mu. Barka da zuwa a cikin wannan shirin na Harshenka Alƙalinka. Masu kallonmu da sauraronmu suna so su san da wa muke tare, domin ka gabatar da kanka don masu kallonmu.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Suna dai Nasiru, wanda aka yi sani Nasiru Muhammad Mayana. Asalin ɗan garin Tsafe, dan an haife ni a Tsafe. A nan na girma, a nan na tashi, a nan na primary school ɗina zuwa secondary school. Har inda Allah ya kawo mu yanzu. So a taƙaice kenan, ina tunanin mutane kowa zai iya gane wannan. So kamin in je ko mu ci gaba, ina so in yi ma al'ummar jihar Zamfara murna ta ƙara azumin watan Ramadana da kuma sahe sallah da Allah ya nuna mana. Allah ya maimaita mana ya kuma nuna mana baɗin baɗaɗa. Abu na biyu kuma, ina so in jajanta ma mutanen jihar Zamfara, musamman a ƙaramar hukumar mulki tawa ta Tsafe, ga irin ibtila'o'a da kuma rasa rayuka da aka yi na harkar rashin tsaro. Ubangiji Allah ya ji ƙan waɗanda suka riga mu, Allah ya yahe musu, mu kuma idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani.
Na'am, muna so mu san menene dalilin da ya sa ka fito takarar ciyaman na Tsafe Local Government.
Ito wannan ba wani dalili ba ne da yake ɓoye ga duk wani ɗan al'ummar jihar Zamfara, musamman a wannan lokaci da Allah ya sa muka tsinci kanmu na harka muna yaƙinin cewa tana ga matasa. In ka duba da irin yadda ƙasarmu ta take samun matsalar tsaro a cikin jihar Zamfara, sannan muke da matasa bila adadin wanda suke neman abubuwan yi, sannan muke da ƙarancin masu karatu, kamar yadda za ka ga ƙannenmu, ɗiyanmu, 'yan uwanmu zube, babu abin yi, babu karatu, babu sana'a. So wannan ya ƙara bani ƙaimi na cewa abun nan tunda Allah ke bayarwa, kuma mutanen jihar Zamfara sun shaida tunda aya ta sauka a haka a ko ina cewa kowa yana da tauhidi yanzu a zuciyar shi, Allah ke ba da mulki ga wanda ya so, kuma ba mu wuce mu nema ba, Allah ya ba mu. Kuma abin da ake nema na shekaru da wani abu, muna tunanin insha Allahu ma mun kai matsayin da za mu iya nema ɗin. Shi yasa muka nema ba don komai ba saboda mu ga mun yi maganin matsalar tsaro, wadda kowa ita ce zai fara faɗi ta farko, sai sama ma matasa aiki, mata da maza, da kuma ganin ci gaban ilimi a wannan zamani, saboda yanzu baka komai a rayuwa in ba kana da ilimi ba, saboda ilimi ya zama shine gishirin zaman duniya da yardar Ubangiji. Allah ya ba mu dama ya ara mana lokaci, za mu yi maganin abubuwa da dama. Shi matsalar tsaro kaga ba ana yi mishi tallar shi ba ne a online. Abu ne wanda muna da kyakkyawan tsari da za mu gani in Allah ya sa mana hannu ya taimake mu, za mu ga mun iya bakin ƙoƙarin ganin mun yi maganin shi. Abu na biyu, za mu yi ƙoƙari idan ka samu ɗan adam ya samu tsaro, to ba abin da yake buƙata banda ya samu abincin ci. To kaga harkar noma kenan, ita ma za mu bakin ƙoƙarin mu iya yi wurin ganin mun shawo kan wannan matsala. Sai abu mai bi mashi, da an samu tsaro aka samu abinci, abin da ake nema lahiya. So muna da abubuwa da dama wanda mutanen Tsafe sun sani, kuma mu ma mun sani. Duk wanda ke bibiyar jihar Zamfara daga 99 zuwa yanzu, mun yi ciyaman local government wanda babu inda bai taɓa aiki ba. Har yanzu kuma ba a taɓa samun ciyaman da ya aikin shi ba na ganin lahiya ta tabbata ga al'ummar shi, musamman that is wannan current sanata kenan da ya ci zaɓe yanzu, ya kira Bilbis, kowa ga irin ƙoƙarin da ya a wannan fannin. To ma insha Allah, Allah ya ara mana lokaci, za mu yi iya ƙoƙarin mu na ganin mun yi maganin wannan matsala. Abu na ƙarshe da zan ce shine ilimi. Shi wannan gishirin zaman duniya ne, dole sai an yi maganin shi. Kuma shi ma Allah ya ba mu lokaci, ara muna dama, za mu bakin ƙoƙarin mu tunda mun je makaranta kuma mun ga abin da ake ilimi, challenging ɗin da ilimi ke fama da shi. So insha Allah za mu yi ƙoƙarin ganin bayan shi da maganin shi da yardar Ubangiji.
Gashi Honorable, gashi ka faɗi dalilanka Na fitowarka takara, duba da cewa ga kuma irin ƙudurorinka. To menene manufofinka na fitowa wannan takara, duba da ƙaramar hukumar ka ta Tsafe tana cikin ƙananan hukumomin da suke fama da matsalar tsaro?
Insha Allah.
To shine nake so ka ɗan yi ma masu kallon mu da sauraron mu bayani a taƙaice.
Eh to, kamar yadda na faɗi baya, ƙudurori ko dalilin da ya sa na fito, duk in ka duba za ka ga da manufofin duk abu ne ke guga ɗan jima ne ɗan jimmai, abu ne mai guga juna. So manufofi kaga su ne abin da muke ce ma kamar irin menene ajanda ɗinka. So ajanda kuma idan muka duba irin nasarar da Allah ya ba shi mai daraja gwamna elected one, zaɓaɓɓe yanzu. Ai babu wani koyi da za mu yi banda mu koyi da abin da mai daraja gwamna yake assasa, saboda duk wanda ya diba manufofin gwamnati wadda take shirin hawa mai jiran gado, to ka san manufofi ne masu kyau. To mu ma in Allah ya yarda wa'annan abu za mu tsallake su ba, don su kowane ɗan siyasa idan zai zauna to zai amfani da su ne. In aka ce maka tsaro, ilimi, lafiya, noma, sai welfareism, that is a taimaki al'umma, sai kuma sama ma matasa aiki, maza da mata, yara da manya, tsofaffi da gajiyayyu, kowa za a sa mishi aiki idan Allah ya ara mana lokaci. So wayannan abubuwa su ne guda shida, su ne wanda muke fatan manufofi da muke roƙon Ubangijin Allah Ta'ala ya sa mana hannu. In muka kai ga lokaci to za mu yi amfani mu ga mun yi bakin ƙoƙarin mu ganin mu tabbatar da su in Allah ya yarda.
To daga ƙarshe, duba da ƙarancin lokaci, wani irin saƙo gare ka ga al'ummar a ce Zamfara ko kuma a ce ƙaramar hukumar da kake so ka wakilta a matsayin chairman, wani irin saƙo gare ka gare su?
So saƙo na gare su bai yi kai godiya ba, saboda abin da ya sa za ka yi saƙo ne kana ina godiya ga al'ummar jihar Tsafe, Zamfara at large kenan, saboda yau 'yan uwa da abokan arziki ɗan abubuwa tafiya da muka fara, mutane da yawa sun yi murna, wasu kuma sun taya mu da addu'o'i, maza da mata suna taya mu da addu'o'i. To saƙona ga al'umma, ina godiya musamman saboda da matasa dole ne su ne za su yi tafiya. So kuma iya gwalgwado sun bani goyon baya, wasu sun kira waya, wasu sun zo sun same ka, wasu sun aiko da sakuna na cewa suna goyon baya ga tafiya. To ina matasa na ƙaramar hukumar ta Tsafe godiya da kuma fatan alheri da ni da su baki ɗaya. Kuma ina ƙara roƙonsu da su goya muna baya kuma su nuna ma jama'ar su irin manufofin da muke da shiya a matsayinmu na matasa gaba ɗaya, mu gudu tare mu tsira tare. Ubangijin rahama ya saka ma kowa da alheri kuma ya ba kowa abin da yake nema, kuma Allah ya mana jagoranci baki ɗaya. Allah kuma ya ba da wannan gwamnati, ya ba masu gabanni waɗanda suka samu nasarar cin zaɓe dama da riƙo da hannun talakawansu da kuma taimakon al'umma. Allah ya ja masu fahimta da yadda za su tahiyoyi da al'amuran mulkinsu, alfarma annabi da alƙur'ani.
To a nan ne muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da Honorable Nasiru Muhammad Mayana, ɗan takarar Tsafe Local Government. A madadin kowa da kowa, ni Bello H. Sani nake cewa sai an ku. Na gode.